To, Baba, bayan zaman tattaunawa tsakanin wakilan Iran da kuma Amurka, an gaza samun cimma matsaya, wanda ake ganin koyaushe yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe ka iya ci gaba da wanzuwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga kuma barazana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi na cewar ta ƙarfin tsiya za su ƙwace ikon mashigar Hormuz, kuma za su hana duk jirgin da ya bawa ƙasar Iran haraji wucewa ta wannan hanya. Bugu da ƙari, an ji yadda yake ta sukar ƙasashe daban-daban da suka ƙi tallafa masa da ma wannan ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, wanda ya ce a nan gaba ma irin zuba hannun jarin da ƙasar Amurka za ta yi a nan gaba sai an duba, an taji, an tsefe kafin ma su saka kuɗaɗensu. Sai gashi yanzu muna samun labarin cewa shi Prime Minister ƙasar Birtaniya yana cewa ba bai ga dalilin da zai sa ya shiga yaƙin da ba a gina shi akan gaskiya ba.
Kwarai ko. To kaga ko wannan abin da Keir Starmer mai faɗa, ai magana ce ta mika cikakken sako ga Donald Trump cewa ba akan gaskiya yake ba. Ba za mu shiga abin da babu gaskiya a ciki ba. To kaga babu gaskiya a cikin tafiyar Trump. Kuma duk wata barazana da Trump yake a yanzu akan cewa wai za a kai hare-hare kuma za a ɗauki mataki akan duk jirage da suka wuce na waɗansu ƙasashe, da duk wata barazana da yake da wannan barazana tana da tasiri, tun baya ma da ba a fara yaƙin ba. Ai an girke jiragen America irin su Roosevelt, irin su Abraham Lincoln, irin su Vincennes da sauransu. Me aka yi? Kuma yau fa duniya ta gane ƙaryar Trump ta ƙare. Bayan da za a yi makaryaci ya gamsar da kai akan ƙaryar da yake aikata. Saboda haka ba wani abu da za a yi da zai tsorata mahukuntan Iran. Propaganda America ta zo ƙarshe. Dama na riga na faɗa, na ce yadda propaganda ta wa Hitler a lokacin Goebbels, a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, abin da propaganda za ta yi wa Donald Trump kenan. Kuma su Trump da sauransu ba sa koyon darasi daga tarihi. Da America da shugabanninta da yawa waɗanda suka yi wa fati sun koyi darasi daga tarihi, da irin wannan yanayin da America ta samu kanta da ba ta samu kanta a ciki ba.
Baba yana so ya ce yadda yaƙi ya ci Hitler har ƙofar ɗakinsa sakamakon propaganda, haka yake ƙoƙarin
Eh, ƙwarai da gaske. Yaƙin propaganda zai ci Donald Trump, ko shakka ba na yi. Kuma yaƙi ne wanda kada mutane su ɗauka cewa yaƙi ne da zai ɗore. Ya za a yi a ɗora yaƙi akan doron asara ta yau da kullum? Ya za a yi Amerika ta jura asarar dala biliyan 1 a kowace rana? Yau kwana 40 da nau da yaƙin? 48. Idan kai ƙididdigar lissafin kuɗin da aka kashe, dala na gugar dala, dala biliyan 48 kenan.
Isra'ila ma na ga sun fitar da ƙididdigar dala biliyan 11 a shekaran jiya kenan suka asara.
Ita kanta Isra'ila?
Ita kanta Isra'ila.
To ta wace hanya za ta farfado daga wannan abu?
Wajen dala biliyan 7 duka ta hanyar tsaro suka samar da tsaron sararin samaniya nan suka
To kuma Iron Domes ɗin da suka kafa da tsaron sararin samaniya ya kare su daga missiles ɗin Iran? Abinda mai hankali zai tambaya kenan. Kuma idan ka duba ita kanta, shi Trump a inda ya rikice ma gabaki ɗaya, asara ce dama da hauni. Makamai masu tsada da America ta kera su ake amfani da su a wannan yaƙi. Tasirin da suke akan Iran, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. Makamai na gida da Iran take kerawa, waɗanda ba su kai makamai masu tsada da America ta kera ba, sun yi tasiri fiye da makaman da America ta yi amfani da su. Sannan kuma Iran tana amfani da mashigin ruwan Strait of Hormuz wajen samun ribar kuɗaɗe na shige da ficin da jiragen da suke da mai suke. Kaga in ka duba, suna mai da asarar da suke ta amfani da wannan ziri. America kuma ta kasa mai da asararta ta amfani da duk wani amfanin da bata da shi a hannu. Sannan kuma daɗin daɗawa, babbar asarar da suke kwana da ita su tashi da ita shine hare-haren da Iran take kaiwa a wannan yanki na Gulf na ƙasashe guda bakwai. Ana lalata military bases ɗinsu, sansanin jiragen ruwansu, ana lalata kadarorinsu, ana lalata dukiyoyinsu, kuma ba inda suke farfado da asarar nan da suke. Kuma abin ya ci ya cinyewa. Shi yasa ai Trump ya zama tamkar mahaukacin kare. In yayi gabas da gudu, ya ga wanda zai ci za ya kai wawura, kila bai samu ba. Haka in yayi kudu, haka in yayi arewa, haka in yayi yamma, ya bata a rububi.
To, bayan barazanar tashi ta cewar zai karɓe ikon wannan hanya zirin Hormuz, su ma an ji ta bakin su Iraniyawa inda suka ce duk jirgin Amurkan da ya zo gurin ma sai sun kai masa hari.
zire Eh, ƙwarai da gaske za su kai. Kuma sannan yanzu maganar da ake, ai su wato abin da yake defeating din America in ta yi tsari shine bakin maganar fitowa su faɗi tsare-tsaren su, su gaya wa duniya, saboda su nuna suna da girma, suna da ƙarfi, suna tasiri a duniya. Ita kuma Iran tana amfani da wannan damar wajen binne nakiyoyin da suke ƙarƙashin ruwa. Kaga kenan su suna faɗa za su ce jirgin da, to kaga jiragen da za su yi amfani da su a wannan yankin Ai suna cikin jiragen da za su fuskanci wannan matsaloli na binne nakiya da ake a ƙarƙashin ruwa. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa ita yanzu shi Trump ai ya zama tamkar karen da aka kaddara wa bata. Usur ɗin mafarauci ba zai dawo da shi ba. Saboda hakan aka tsaya aka kalli wannan abun, Fadil, wani abu ne, wata dambarwa ce wadda take nuna alamun cewa, ka san Bahaushe ya ce idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fara fuka-fukai. Saboda haka Trump yanzu duk wata kima a duniya ta fuskar diplomasiya da shugabanci da girman Amurka a matsayin 'yan sandan duniya ya ragu daga idanun mutane, in ma har akwai sauran. Saboda an fito da wani abu yau da aka waye gari manyan ƙawayen Amerika, in yau an taɓa ce maka, inda za a ce maka da Burtaniya da Faransa da irin su Germany da irin su Italy da sauran ƙasashe, in dai za a kai matsayin da za a waye gari za su daina marawa Amurka baya, to na yi imani lamari ya kacamewa Amurka. Saboda haka duk abin da suke tunani abu ne wanda ba za su samu biya ba. Kwalliyar da suka yi bata biya musu kuɗin sabulu ba. Kuma wannan mataki da Iran ta ɗauka na cewa idan Amerika ta yi wani abu saboda karyewar wannan abin da ya faru na ceasefire ɗin nan da ake magana, to za a wayi gari sai ma sun gwammace ina ma an yi abin da ba a yi ba a baya. To ƙarshe dai magana da suke cewa wai "A whole civilization will die tonight", to ni kuma na canja wa Trump ɗin, "A whole conspiracy theories will die tonight."
Baba, a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025 wani jirgin yaƙin Najeriya ya yi aman wuta bisa kuskure kan fararen hula a karamar hukumar Madora a can jihar Zamfara. Kuma an yi kiyasin ya kashe akalla mutanen da ba su ji ba ba su gani ba su 15. Sai gashi a ƙarshen makon nan, ranar Asabar 11 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2026, an sake samun wani irin haɗarin harin sojojin saman bisa kuskure da ya sanadiyar mutuwar mutane fararen hula akalla su 50, wanda ya faru a kasuwar Jilli da ke can iyakar Borno.
Benisheikh ne Ko?
Kwarai da gaske. Ban san me baba zai ce dangane da irin waɗannan kurakurai ba. Akalla kusan karo na goma sha uku kenan suna faruwa a Najeriya.
Shi ka san Duk inda ake maimaita kuskure, Bahaushe ya ce maimaita kuskure akan kuskure akan kuskure ganganci ne. Kuma idan muka kalli yadda tsarin yaƙin da ake da 'yan ta'adda, ai yaƙi ne wanda zaka tsammaci cewa hukumomin sojin sama ai su ma professionals in combat, a yaƙi. Kuma duniya ma ta fi tafiya da sojojin sama a yanzu. Ko America ihun da take da wannan kakatin da Trump din yake, ai magana ce ta takama da magana amfani da sama. To in za a yi amfani da sama, jiragen nan jirage ne na zamani wanda suna da abubuwa da yawa na na'urori a ciki na hango musu sarari da guraren da za su kai farmaki ga targets ɗin 'yan ta'adda. Abu ne wanda muka yi expecting cewa a yi haka. An yi kamar sau nawa kace?
Akalla wannan hare-haren na kuskure karo na 13 kenan.
Na nawa ne?
Baba.
To kuma a maimaita kuskure har sau 13. Ai ko tuba ne ya wuce tuban da ya wuce sau uku ba taubatun nasuha ba ne ba. Saboda haka yadda ya kamata a yi ire-iren irin waɗannan abubuwan, in aka shirya irin wannan hare-haren, a tabbatar da cewa an yi amfani da effective intelligence report, an yi amfani da sahihin labari ko bayanai irin na sirri kafin a kai farmaki. Kuma na tuna wani abu da ya faru lokacin da aka kashe babban kwamandan nan na Iran da yake Syria, Kasim Soleimani. Yana tafiya cikin convoy ɗinsa, an taho da jerin gwano na motocinsa. Jirgi mara matuki da ya targeting ɗin motar da take cikin convoy ɗin a shi Kasim Soleimani ɗin, shi kada aka kashe da waɗansu wanda kuma tsautsayin wannan abin ya same su. Amma real target ɗin da suka hara akan Kasim Soleimani ɗin ta ƙare. Kuma drone ne. Ina kuma ga jirgi mara matuki ya samu irin wannan damar, ina kuma ga jirgi mai matuki? To ya kamata a ce a irin wannan yanayi, duk da dai su hukumomin soja ba su kai ga matsayin za su yi bayanin menene yadda abin ya faru ba. Kuma wannan kasuwar da ake magana, tuni gwamnan jihar Borno a Babagana Umara Zulum ya magana cewa gwamnati tuni ta rufe wannan kasuwa shekaru 5 da suka wuce.
Babagana Umar
Kuma kaga babu dalilin da za a ce ana ganin mutane a wannan kasuwar.
Dama ya bayyana dalilin rufe ta kasancewar ana samun yawancin 'yan ta'adda a wannan
Matsalolin tsaro. To kaga dukkan irin waɗannan abubuwa, duk abin da hukuma ta ce ga yadda za a ba a kiyaye fadawar ibtila'i, su ma al'umma sai su kiyaye don gudun irin wannan abin kada ya sake faruwa. To amma kuma me yake akwai, Fadil, babban abin da za mu jira shine bayani da ake tunanin zai fito daga hukumomin soji na sama kan lamarin gaskiyar menene ya faru a cikin wannan abin da ya faru a shekaran jiya. So muna jira mu gani.